Yace wa minha, daga cikinsu, annahu tastahilu shar'an an yattabi al-muslimu tariqata al-yahudi wan nasara, liqawlihi ta'ala: wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Yace kurarren abu ne ga shari'a musulmi ya bi hanya, ya bi tafarki na Yahudu da Nasara. Wannan yana nuna ba annabi kawai ba, kai ma musulmi ka yi iya ƙoƙarinka ka ga cewa ka kauce ma hanyar Yahudu da kuma hanyar Nasara. Idan ko ka bi hanyar Yahudu da Nasara, tabbas ka saba ma wahayin da Allah ya saukan ma annabi. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai baka zamo mai biya ga tafarkinsu ba. Don shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam a guri daban-daban yake horonmu da mu saba ma Yahudu da Nasara. Yake cewa khaliful Yahuda wan Nasara, ku saba ma Yahudawa da Nasara, domin suna aikata kaza, ku kuma kada ku aikata shi, domin ba su aikata kaza, ku kuma ku aikata shi. Misali ta ɓangaren gemu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saba musu domin suna aske gemu suna barin gashin baki ko? To ku kuma ku aske gashin bakinku sai ku bar gemun. To sai ba Yahudu ya zo ce annabi bai iya ba, ya ce ku bar gashin bakin ku aske gemu. Sai musulmi suka ce lalle ba Yahudu ka iya, abin nan da annabi ya zo da shi na barin gemu bai daidai ba, don haka mun watsar da karantarwar annabi mun ɗauki karantarwarka. Shi yasa da yawa daga cikin musulmi yau mun bi tafarkin Yahudu a cikin wannan sha'anin. Aka zo ta sha'anin gemun, idan furfura ta fito ma gemu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu riƙa ne furfuranmu da lalle ko abu wanda yake ja, domin mu saba mawa, domin mu saba ma Yahudawa da Nasara, su ba haka suke yi ba. To sai a ga mutum ba haka yanda dai suke yi haka din yake yi ko gashin kanshi ko furfura sai a ga ya ɗebi dayis baki ya shafa domin a ce shi ba tsoho ba ne. To shi ko musulunci abin da yake ka shafa ja, an gane wannan? Idan ka shafa ja, wannan ya nuna kai jika Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ne, Khalilur Rahman. Aka zo kai ta hanyar haila ma, har Yahudawa sai da suka yi wani tsegumi, aka kawo annabi labari cewa wai shi Muhammad wani irin mutum ne, babu wani abu da zai gani namu face sai ya hori mutanen shi ya ce su saba mishi, duk abin da muke yi sai ya ce a yi akasin shi. Domin me yake muna haka? In mace na haila cikinsu, sai a koma da ita can bayan gari, bayan gida can a aji ta. Lokacin kyamarta ake yi, ba ta dafawa a ci, ko kofi ba ta ɗauka ta ɗibi ruwa mutum ya ɗau, a'a, sai an wanke kofin sosai da sosai sannan a sha saboda kyamarta. Amma kuma idan ta gama haila ta shirya ta fesa turare kuma sai kaga an dawo yanzu da ita aka yi, ita ce uwar gida, ita ce kan gaba. Annabi ya ce a'a, ku saba musu matan ku don suna haila, ai hailar ba ga hannunsu take ba. Ku zauna ku ci abinci tare da su, ku sha abin sha tare da su, ku kwanta wuri ɗaya da su, ku aikata komai da su face jima'i. Wannan shi zai sa mace ta ji cewa an ɗauke ta cikakkiyar ɗan adam ko? To amma ga su kullum sai fafutuka suke, ai mu ne masu ƙwato 'yancin mata, amma kuma tare da ƙwato 'yancin nasu na mata ga abin da suke ma matan. Annabi ya zo ce a daina aikata haka. So haka ga dukkanin lamari, wanda har aka samu wasu malamai ma suna ganin cewa wannan jamfarci da ake shafawa, mata su shafa ma farci haramun ne kuma yahudanci ne, wadda duk ta mutu da shi za ta tashi ba yahudiya, wadda ta mutu da shi za ta tashi gobe kiyama sahu ɗaya daga da sahun Yahudawa. Gare shugaban Yahudawa riƙe da tuta, waɗanda suka ce ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, ita kuma ga ta cikin wannan sahun. Haka zalika suka ɗauko da yawa daga cikin kwalliya wadda mata ke yi, Suka yi magana a kanta. Kai, wani malami ma da ya ƙure abin ya tsaurara, Muhammad Nasiruddin Albani kenan, ya ce kai, kayan cosmetics ɗin ma gaba ki ɗaya haramun ne. Shi a wurin shi ma kayan cosmetics ɗin, su jan baki da ake shafawa, su a cuci maza ake kira ne ko su menene, su menene, su wannan fentin da ake ma fuska, foundation ko? Wanda wannan foundation ma akwai canji halittar Allah cikin shi. Wanda ya auri mace, shi fa bai san baka bace sai da aka kawo ta. Ta ɗibi ruwa ta zuba ga fuska, sai ga fenti ya janye, ga ta kamar tukunya. Sai rikici ya fara. So wannan foundation ɗin da sauransu, shi gare shi ya ce duka haramun ne. Ko maza ma ai ba a fita ba, ko akwai aske-asken da ake yi da sutura wadda ake sanyawa. Suka ce sutura mai ɗauke da sunan wani ɗan ƙwallo ko kuma lamba ta wani ɗan ƙwallo ko kuma baje na wani kulob ko kuma mai nuna cewa wannan ɗan kulob kaza na, suka ce haramun ne. Wanda ya mutu da ita zai tashi da ita, zai tashi riƙe da wannan rigar. Gobe kiyama ya haɗu da Allah yana cikin sahun masu cewa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. To sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku bi tafarkin waɗanda suka gabace ku. Suka ce Yahudu da Nasara ya Rasulallah. Ya ce to yan ba su basuwa? Ya ce da ɗayansu zai zo tsakiyar kasuwa ya yi zina da mahaifiyar shi, ya ce cikin al'umma ta sai an samu mai aikata haka. Gashi nan ko yana faruwa. Larabawa ne guda biyu a ƙasar Morocco, tsofo ɗan shekara 70 da wani abu, da matar shi shekara 60 da wani abu, da 'ya'yansu maza da mata, kai har da surukai. Babban ɗan shi yana tare da matar shi, babbar ɗiya kuma tana tare da mijinta, sannan ga ƙanana har 'yan shekara 10 sun an kayo ga baki ɗaya sun yi beach gefen teku. A nan gurin tsohon ya kwaɓe rigar shi da suturar shi baki ɗaya, tsohuwan ta kwaɓe tufafinta, suna saduwa da juna, da ɗiya da surukai suna taɓi, tsofaffi na saduwa da juna. Har ma na gefe abi ya ba su sha'awa, su ma suka zo, su ma suna taɓawa, tsoffin na saduwa da junansu. To Annabi ya ce dama haka sai ta faru ga al'ummar shi, wayanda ke iddi'a'in su musulmi ne, haka za su koma ta. Duk abin da Yahudawa ke za a aikata shi. Ga sunan suna yawo tsirara. Akwai World Painting Day, rana ce wadda fenti ake ma jiki ana yawo tsirara. Akwai naturalist, sun ce ya za su sa sutura ga jikinsu alhalin kasancewa an haife su ba da sutura ba. Jaki bai sa sutura, doki bai sa sutura, raƙumi bai sa sutura, kare bai sa sutura, zaki bai sa sutura, kura bai sa sutura. Ai duk dabbobi ne, kai ma ɗan adam dabba ne, me yasa zaka sa sutura? Har ma aka zo ai scientifically ita sutura tana sa kaza, tana sa kaza, tana sa kaza. Ana ƙoƙarin a ja hankalin mutane. Akwai wasu haddan nan Najeriya suna aikawa da lamba ta yabo da kuma amincewa cewa sun gamsu da irin wannan abin. Hakan ta yi a zanka yawo tsirara babu sutura. To dama bai Yahudu ya ce sai ya ga bayan mata, babu waɗanda yake ƙi duniya kamar mace. Abin da yake gani, mace ta yi zaune cikin gida, ka je ka wahala, wani ya zage ka, ka zagi wani, ka sha rana, ka sha ruwan sama, ka sha sanyi, ka je ka samo ka kawo mata, tana zaune sagada ta ci, ita ma sai ta fita ta jiyan da kake ji. To ai jikinta ne yake da girma ko da hikima. Yace to ai an sai da za a yi a zubar da mutunci da girman mace. Sai aka fara nuna musu yawo tsirara daidai ne. Yau akwai sama ga mace miliyan 1 a duniya wadda ke fita tsirara. Suna nan kuma suna haɗa ƙungiyoyi waɗanda za su je majalisoshi na duniya su nemi a ba su ‘yanci na yawo tsirara a inda ba a ba su ‘yancin ba.
Kuma akai-akai akan ba su ‘yanci su zo su yi bukukuwa tsirara. Wani ɗan Balarabe ne, Saudiya yake, ya je ƙasar waje ya yi karatu tsawon shekara 5 ya dawo. Ana magana ce kai ni ku raba ni. Ya ce da sadda ina nan mace tana da matuƙar girma garan. Idan na ga mace ma sai jikina ya ɗaurawa, saboda ta rufe ko'ina daga jikinta. Tana da ƙima, tana da mutunci. Sa'annan ina tsananin son ta, ina tsananin sha'awarta. Ya ce amma inda na zauna ga mata nan tsirara nau'i daban-daban. Ya ce tun matan suna burge ni har su kai ba su burge ni. Ya ce in ga mace tsirara da in ga akuya, ya ce ba su da bambanci. Ya ce don haka ire-ire ne na nan cikin duniya kuma za su yi ta ƙara yawa. Za a kai lokacin da mace da kare bambancin su ƙalilan ne, saboda Allah ya mutunta ta, ya girmama ta da jikinta ne, to jikin kuma sun nakasa shi. Ka je ga yana ana ta talla pornographic films ga sunan cikin intanet ba su da iyaka. Tun ana na Turawa har aka komo na Larabawa, har aka komo na baƙar fata ga su nan, har aka komo na 'yan Najeriya ko cikin baƙar fatan, kai har ma akwai 'yan Sokoto ciki ga sunan birjik suna yawo tsirara, suna zina, suna abubuwa daban-daban. Wasu ma suna nan su ba gudun tsiraicin suka yi ba, amma ta baki suke faɗi. Ai ga yadda za a taɓa jikin mace, ga yadda za a wa mace kaza, ga yadda za a yi kaza, ga yadda za a yi kaza. Suna ganin su sun burge, suna ganin wani abin kirki ne suke yi. To babu shakka annabi ya faɗi gaskiya, lalle darajar mata za ta zube. Mace za ta kai lokacin da ko da ke ga yanan Thailand ɗin na inda aka ɗauka shinkafa ko Thailand da kwalbar Coca-Cola ga ta nan, sai ka ɗauki mace ku je takwau uku ga hannunka, za ka biya ta da kwalban Coca-Cola. Akwai wanda suka je Uganda sun gani, mace za ta zo tare da ɗiyanta ma, ga ɗiyanta su huɗu mata ga ta, sai su kama hanya. Idan sun gane ka sai su zo su yi tsaye, wannan tana buɗe nonuwanta, wannan tana buɗe bayan ta, wannan tana mi. In uwar kaka so sai ka nuna ka ce uwar, sai ɗiyan su jira ka, ka gama da uwar ta fito ka sallame ta su wuce. In ɗiyan kuma sai uwar ta jira ka gama da ɗiyan sa'ana a wuce. Wani ya tashi da uwa, uwa zai ɗauka da ɗiya guda, su biyu da su zai zina lokaci ɗaya. Wannan irin karnukanci har ina ‘yan uwa musulmi. Kama ko muna nan biye da Yahudun, muna nan biye da Nasara. Harkar luwaɗi ga ta nan, alƙibla suke nan, kuma ita ce muke biye. To an ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kaga ya haramta kenan ga musulmi ya bi tafarkin su ko? Ya haramta ga musulmi kenan ya zama ɗan ƙwallo, ya haramta ga musulmi namiji ya zama gay, mace ta zama mai lesbian, zina da sauran ire-iren waɗannan abubuwan, domin shi ne tafarkinsu na wannan zamanin. Babu abin da suka baiwa girma wannan zamanin irin waɗannan ƙwallaye ko kuma in ce sport, sannan waƙe-waƙe da raye-raye, fina-finai, sa'an nan maɗigo, luwaɗi da kuma zinace-zinace. Akwai wani ma daga cikinsu wanda yanzu haka kira yake yi kuma yana samun mabiya cewa lalle lalle sai an sa doka duk da yaro ɗan shekara 10 a daina hana musu harkar da ta shafi sex, a bar cewa sai 18, it's not natural. Wa ya ce 18? Da yaro ya balaga ko yarinya ta balaga, to tana da yancin ta je ta yi zina ko ta yi abin da ta kaso. Kuma wallahi a can muka nufa. Za a wayi gari ka jera sahu da mutum ka gane shi tsirara cikin sahu, idan ka harare shi a ɗaure ka, idan ya harare ka ya harare banza, domin ba a taɓa su.
A cikin kowane addini suke ba a taɓa su. Zai shiga gidanka tsirara in ya saba shiga gidanka, in ka harare shi a kai ka ƙara. Sai a ɗaure in ka harare shi ya shiga gidanka tsirara, baka da iko. ‘Yarka in tana da buƙatar ta fita tsirara baka da magani. A makarantun nan ma suna karantar da su sex education. Ana gwaggwada musu ɓangarorin jikin junansu, mata a gwada musu ɓangarorin maza, maza a gwada musu ɓangarorin jikin mata. A haka rayuwar take tafiya. Sa'annan kullum sun are sun yafi cewa ai mu ne masu kare 'yancin mata, har da ƙungiyoyin mata suke da su ko za mu kare 'yancin mata, za mu kare menene na mata. Wa yake kare 'yancin mata kamar addinin musulunci? To ya uwa musulmi, me yasa muka zama mahaukata, muka aji addini muka bi su, muna zaton su kare 'yancin matanmu? Babu abin da suke yi face su zuban muna da 'yancin mata, mutuncinsu. Sannan ke kina tafiya da tufafi half net, to akwai sex education, akwai ɓangaren jikinki wanda duk wanda ya kalli wannan ɓangaroren, to ki ma tube tsirara ya kalle ki domin ya ganki tsirara. Akwai ɓangaroren jiki waɗanda baki ɗauka bakin komai ba, waɗanda ta nan ana iya gane siffofin jikinki waɗanda suke ɓoye. Kuma wallahi da za a zana su, za a zana su daidai yadda suke. Da za a zana su, za a zana su daidai yadda suke. Don haka duk abin da kai ga gwiwa hannunki kada ki bari a gan shi. In an gan shi ko nan ga ƙirjinki saman wuya ko makamantansu, duk aka gan shi ki ɗauka an ganki tsirara. Wanda duk ya gan shi ko kika ɗauki hoto kika tura, yanzu ilimin zai iya shigowa gare mu. Zai da ya duba zai zo ya zana ki yadda kike tsirara. Kuma wallahi da za a ɗauki wannan hoton da ya zana zai zama kamar yadda kike 100%. Don haka ku sa hijabi ku rufe jikinku ga baki ɗaya shi. Jikinku daraja ke gare shi. Masu hikimar magana suka ce, kuɗi na banki an ɓoye, don me? Don suna da daraja. Zinari fa yana can shi ma an ɓoye cikin ɗakuna, sai an sa cikin ƙaramin akwati, sannan a ɗauki akwati na ƙasa ma a hankaɗa kuma can ƙarƙashi, sannan a sa akwatin, a zo a rufe, a ɗauko su akwatin ne a aza, sannan a ɗauko wani abu a rufe, ana dai ta ƙoƙarin ɓoye ko saboda darajar zinari. Sai Allah ya ce to saboda darajar mace ita ma a rufe jikin nata. Saboda sai Yahudawa suka ce a'a, ki buɗe jikinki, ai buɗe shi shine daraja. To yan haka ne a buɗe kuɗi banki a bashi buɗe sake, tunda kowa dai ya san kuɗi na da daraja. Don haka ‘yan uwa musulmi mu gane, bayyuwa gare mu mu riƙa bin tafarki na Yahudu. Tafarkinsu kuma ya canja wannan lokacin, kiɗe-kiɗe ne da waƙe-waƙe da raye-raye da harkar wasanni, ƙwallo da zinace-zinace da maɗigo da luwaɗi da makamantansu. Su ne tafarkin. Kuma shi ne cikin sallaka kake cewa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kullum sai ka karanta cikin sallaka, baka son hanyar Yahudu ko baka son tafarkin Nasara. Yahuda su ne al-maghdubu alaihim fa ba'u bi ghadabin min Allah ko? Yahudawa su ne, to baka son tafarkin su dan uwa musulmi. Amma kuma ga ka dan ƙwallo, ko kuma ga ka mawaki, ko kuma ga ka mazinaci da makamantansu. Mu dawo ma rayuwar musulunci. Dukkanin wannan bala'in da muke ciki, yunwa da tashi hankali da sauransu, da mun bi Allah wallahi da mu kasance cikin haka ba. Da mun bi Allah da Allah ya azurta mu. Da mun bi Allah da Allah ya kawo muna ɗauki. Mai ƙoƙarin ya kashe mu ko ya yi kidnapping ɗinmu ba zai samu iko ba. Amma mun yadda Allah, shi kuma sai Allah ya manta da mu.
Shi yasa muka tsinci kanmu cikin abin da muke ciki yau. Don haka sai a yi.